Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Ya'yan mijina ne kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana wani ɗakin yanzu? Ta furta a hankali don gaba ɗaya jikinta ya mutu muris. Nuna musu likitan yayi da hannunsa na ya juya ya fice a gurin. Gaba ɗayansu ne suka rankaya zuwa ɗakin. Suna shiga suka hango ta kwance har an rufe mata fuskarta da zani. Daskarewa suka yi a gurin suka kasa matsawa gurin. Hanifa ce ta matsa gaban gadon ta yaye zanin da aka lulluɓe fuskarta da shi. Kusan lokaci ɗaya suka ɗauke kallonsu daga kan fuskarta. Wato Sale, Ammi sai kuma mahaifiyarta. Mahaifinta ne ya ƙarasa gurin cike da ƙarfin hali, cike da tawakkali ya soma faɗin: Allahu Akbar, dukkan mai rai mamaci ne. Allah sarki ata, Ubangiji ya ji kanki da rahama, ya sa kin huta. Halinki na gari ya bi ki, ya sa can tafi nan ɗin. Shiru ya yi sakamakon muryar shi da ta soma rawa. Hanif ne ya matso gaban abban nasu sannan ya ce, Abba, ka tashe ta mu tafi gida, ni fa yunwa nake ji, mu tafi ta je ta ɗaura mana girki. Ido ya zuba wa Hanif ɗin dan bai san me yake cewa ba. Dan kunnen shi mutuwar kawai ke ta amsa kowa a ciki. Kenan da gaske mutuwar ta yi? Da sauri ya shiga girgiza kanshi da faɗin: A'a, bata mutu ba. Ni na tabbatar dogon suma ta yi. Ku daina yi mata wannan fatan don Allah. Ya faɗa cike da ɗimuwa. Dukkansu sun ji abin da ya ce don a fili ya yi maganar. Duk tausayin shi ne ya kama su. Banda Ami da zuciyarta ke tafarfasa, ji take kamar ta je ta rufe shi da duka. A hankali ya fara takowa yana nufo gaban gadon, sai dai kafar shi ta riƙe a gurin. Take wani duhu ya wuce ta idon shi, a take kuwa yanke jiki ya faɗi. Da sauri mahaifin Salaha ya yi ƙoƙarin taro shi amma sai da ya je ƙasa. Ita ma mahaifiyar ta a ruɗe ta nufo gurin ganin halin da yake ciki. Su Hanif ma kiran suna abban nasu suke suna kuka amma ko motsi bai yi ba. Ita kuwa Ami tsallakewa ta yi ta fice a ɗakin. Tana zuwa ta yi magana da dakta akan suna buƙatar a ba su gawa yanzu su tafi. Nan ya ce yana zuwa. Rubuce-rubuce a wata fefa sannan ya ce ta saka hannu. Bayan ta saka ya ce za su iya tafiya yanzu, bari a fito da motar da za a saka ta a ciki. Godiya ta yi mai ta fice a ɗakin. Kai tsaye kuwa can ɗin ta koma. Ummi kuwa da ta yi zaton kiran dakta Ami ta tafi sai ta ganta ita kaɗai. Ina likitan? Ta tambaya. Maimakon Ami ta bata amsa sai ta ce, ku shirya yanzu za su ba mu gawar mu tafi gida. Tana shirin magana aka turo ɗakin aka shigo. In kun kammala ku fito, za a fito da gawar. Likitan ya faɗa sai kuma ya kalli wanda ke kwance ce, shi kuma wannan me ya same shi? Faɗuwa ya yi, Ummi ta bashi amsa. Subhanallahi, ku ɗan taimaka mu kai shi wancan ɗakin. Ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago Sale. Shi baban Salaha ne ya matso ya kama shi suka fice a ɗakin. Su ma fita suka yi nan suka tarar da motar ɗaukan gawa a gurin. Likitoci ne guda uku suka shiga suka fito da ita aka shigar da ita cikin motar. Shiga Ami ke shirin yi, Ummi ta dakatar da ita da faɗin: Amma fa ni a ganina bai kamata mu tafi yanzu ba, ya dace mu tsaya mu ga farfaɗowar shi tukunna. Ba tare da ta fasa shiga motar ba ta ce, kin ga, ki rabu da shi ki zo mu tafi, in ya tashi ai ya san hanya zai zo gidan da kanshi. Ta faɗa tana shigewa ciki. Kanta ne ya kulle da jin abin da Amin ta ce. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, gaskiya ba za mu iya tafiya mu bar shi a wannan halin da yake ciki ba. Ku je kawai, mu za mu taho tare da shi in ya farka. Hanifa, ku bi Ammi gida tunda dare ya fara yi yanzu. Ta faɗa tana mai da kallonta kan yaran. Shiga suka yi su ma suka zauna kusa da Amin. Ita kuwa ba haka ta so ba don su kansu yaran yanzu sosai take jin haushinsu a ranta. Bata so su bi ta ba amma gudun kar Ummin ta gano wani abu yasa bata ce komai ba. Har aka tayar da motar suka tafi. Tagumi kawai Ammi ta zuba a cikin motar sai da suka tafi sannan Ummi ta juya cikin asibitin. A daidai ƙofar gidan aka ajiye su Ammi. Fitowa ta yi sannan su ma duk suka fito. Mai gadi ne ya zo ya buɗe gate ɗin, waɗanda suka kawo shi ɗin ne suka fito da ita daga ciki suka kai ta har falo. Suna ajiye ta suka fito. Mai gadi ne ya nufi ciki gaban shi na faɗuwa ganin motar ɗaukan gawa ce ta kawo su. Bai san wacce aka shigar ciki ba. Yana shiga ya yi mutuwar tsaye ganin Salaha kwance a cikin tabarma kamar mai bacci. Ga Ami da take ta sharar ƙwalla don hawayenta sun ki tsayawa guri ɗaya. A hankali ya ƙarasa ya durƙusa bisa gwiwoyin shi. Gawar ya kalla sannan ya mai da kallon shi kan Ami ya ce, Hajiya, matar Sale ce ta rasu ita ma? Yaushe? Dan ba ta da lafiya?
Ya tambaya ciki a sanyaye. Ita ce baba, ɗazunan ta rasu gurin haihuwa, ko haifar abin da ke cikin nata ma bata yi ba, shi ma sun ce babu rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita baba mai gadi kawai ke ta faɗa. Dan shi kanshi mutuwar ta riƙe shi. Sai can tukunna ya ce, Allah sarki Salaha, yarinya mai hankali da natsuwa da sanin ya kamata. Ga girmama manya, hakika Salaha yarinyar kirki ce, dan sunanta ya dace da halayenta na ƙwarai. Allah Ubangiji ya ji kanta ya sa can tafi nan, kuma halinta na gari ya bi ta. Amin amin kawai Ami ke cewa. Ina shi mai gidan nata yake? Mai gadin ya tambaya. Ji tai ranta ya ɓaci da aka tuna mata shi. Maimakon ta bashi amsa sai ta ce, yanzu dai ka sanar da mutane rasuwa, duk da ba yanzu a kai ta ba tunda dare ya soma, amma ka sanar da Suleiman in ya so gobe da safe sai a kai ta. Kai ya gyaɗa sannan ya miƙe tsaye da faɗin, insha Allah zan yi yadda kika ce, zan sanar da su yanzu haka. Ubangiji ya mata rahama, tabbas mun yi rashi babba a gidan nan. Ya faɗa yana ficewa a falon. Ammi, antinmu ce ta mutu? Hanifa ta faɗa. Ban sani ba, kini babba. Sai kika san antinku ce saboda kin ga bata raye? To ai dama haka kuke so, ta tafi ta bar muku gidan. To gashi nan duniyar ma ta bar muku gaba ɗaya, sai ku yi abin da ranku ke so. Burinku ya cika, baƙin cikin ku ya kashe ta. Sai ku je ku zauna a gidan ku kaɗai, dan ba wanda zai zauna min a nan, ni ma ku ɗaura min hawan jinin da zai yi sillar rayuwata. Ta faɗa a tsawace, ta ƙarasa kuma tana huci, don gaba ɗaya zuciyarta ta farfasa kawai take yi. Ammi kenan. Jugum-jugum suka yi a kujeru don maganar Amin ba kowace suka fahimta ba. Ga jikinsu da ke rawa na tsawar da ta daka musu. Gefe guda kuma yunwa ce ke da ƙuƙusarsu don tun karin safe ba su kuma saka komai a cikinsu ba. Tun a daren ranar Ammi ta kira ‘yan uwa da abokan arziki tana sanar musu rasuwar. Duk wanda ta sanarwa sai ya girgiza jin matar Sale ta biyu ita ma ta rasu. Kamar ta farkon, ai fitan a daren na kusa suka fara tururuwar tahowa gidan. A can asibiti kuwa taimakon da duk ya dace suka shiga bashi. An ci sa'a kuwa ya farfaɗo. Allurar bacci likitan ya kuma yi mai don ya samu hutu a ƙwaƙwalwar tashi. Ne ya sanar da su ya farfaɗo sai dai ya samu bacci. Don haka sai zuwa safe za su tafi. Jin haka ne ya sanya Alhajin cewa Ummi ta tafi gida shi zai zauna ya kwana da shi. Da safe sai su taho gidan su ma. Ba musu kuwa ta amince na ta fara shirin tahowa. Cewa ya yi ta tafi a tashi motar in ya so da safe sai su taho a motar da su Amin suka zo tunda tana nan. Sallama ta yi mai ta taho yayin da shi kuma ya koma cikin ɗakin da Sale yake. Zama ya a kujerar da ke ɗakin ya dafe kanshi. Ya rasa ma me ke yi mai daɗi a ran shi. Sai dai rasuwan tilin ‘yar tashi ya girgiza shi ba kaɗan ba. Gashi ko sallama ba su yi da ita ba. Dan rabon shi da ita tun wani zuwa da ta yi yana gida suka haɗu. Tun lokacin ba su kuma haɗuwa ba. Sai dai tana yawan kiran shi a waya su gaisa. Tabbas an yi mai rashi babba. Ita kuwa Amin suna ta isa gidan sosai ta yi mamakin mutanen da ta gani zaune a falon. Gagawa da ke gaban sun yi jigum-jigum. Ganin gawa ne ya kuma karya mata zuciya. Hawaye ne ya ciko idonta. Ƙoƙarin maida su ta soma yi don kar ta kuma karya musu zuciya. A hankali ta ƙaraso ta zauna kan kujera. Na mutanen falon suka soma yi mata ta'aziyya. Amsawa kawai take cike da ƙarfin hali. Sai can tukuna duk mutane suka tafi da niyyar gobe za su dawo. Ita ma Amin ganin dare yayi ne ya sanya ta ce su je su kwanta. Ita za ta kwana da gawar. Hakan kuwa aka yi, Amin ta kwana da gawar a ɗakinta yayin da su suka kwanta a ɗaya ɗakin. Washe gari kuwa tun sanyin asuba ya farka. Jiya kan shi ya mai wani irin dum. Ya jima a haka sannan ya ji an turo ƙofar an shigo. Baban marigayiyar ne ya shigo sai lokacin ya tuna abin da ya faru. Zumbur ya miƙe zaune gami da durowa daga kan gadon. A ruɗe ya hau faɗin. Baba, da gaske Salaha ta rasu? Shiru ya yi sai tukuna ya ce, haƙiƙa dukkan mai rai mamaci ne. Mu ma nan duk jiranta muke yi. Duk wanda lokacin shi ya ba a ƙara mai ko saƙon ɗaya a duniya. Ita kamuwa lokacin ta ne sai dai mu bi ta da addu'a. Duk ita kaɗai take buƙata yanzu daga gare mu. Shiru yayi yana sauraren shi ya kasa cewa komai. Kafaɗar shi baban nata ya dafa sannan ya ce, ka yi haƙuri, mu ma duk daurewa kawai muke yi. Ubangiji ya ji ƙanta da rahama. Yanzu ka je ka yi sallah an idar tun ɗazu. Kai kawai ya iya gyaɗawa sannan ya juya ya shige toilet ɗin. Ba jimawa ya fito ɗaure da alwala. Tare suka fice a ɗakin. Masallacin cikin asibitin ya nufa don yin sallah. Yayin da shi kuma ya tsaya jiran ya fito su wuce. Bayan ya idar so yake ɗaga hannun shi yi addu'a amma ya kasa.
Miƙewa ya fito daga cikin masallacin. Ne ya tarar da Abban Salahin tsaye yana jiran shi. Yana fitowa kuwa ya ce su wuce gida. Kasancewar tun jiya likitan zai tafi ce in ya farka za su iya tafiya. Motar ya buɗe mai ya shiga, sannan shi kuma ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya tada motar suka tafi. Ko a hanya ma nasiha ya ci gaba da yi mai har suka isa gidan. Buɗewa ya fita, bai bari ya kuma buɗe mai ba. Na gode baba, ya faɗa kan shi a ƙasa. Dan sosai yake jin nauyi da kunyar shi, don ya tabbatar da sun san irin zaman da ya da ‘yarsu da ko kallon arziki ba za su yi mai ba. Juyawa ya yi tura gate ɗin ya shiga ciki. Harabar gidan cike take da mutane. Yana shigowa mutane suka yi gun shi suna yi mai gaisuwa. Kai kawai yake gyaɗawa alamar amsawa. Cikin gidan ya nufa yana tura ƙofar falon ya shige. Nan ma mutane da kam a ciki. A nan ma gaisuwar ake ta yi mai. Su ma hannu kawai ya gyaɗa musu ya juya ya nufi ƙofar Ammi. Jiya ya yi an ƙunƙume shi ta baya. Rintse idon shi yayin ya tabbatar su Hanifa ne. Ƙoƙarin raba su yake yi da jikin shi don ba su yake buƙatar gani ba a yanzu. Abba, tun jiya ba mu ganka ba, kuma a haka muka kwanta ko abinci ba mu ci ba. Wani irin kallo yake bin su da shi mai wuyar fassara. Tun da aka haife su sai yau ya taɓa jin wani abu mai kama da jin haushin su a ran shi. Cire su yayi daga jikin shi sannan ya juya. Ya nufi ɗakin Ammi. Da kallo suka bi shi suna tunanin anya kuwa abban nasu ne? Tura ɗakin yayi gami da sallama. Jin sallamar shi ne ta sanya Ammi ɗagowa. A zafafe ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mai hannu da faɗin, "Dakata a nan, kar ka kuskura ƙafar ta tako min cikin ɗaki na faɗa maka. Ka ɓace min da gani a nan, ba na son ganin ka, ba na son ganin ka Sale." Muƙut ya haɗiye wani yawu mai ɗaci. Haba Ammi, me ya miki haka ne? Yanzu fa ya dawo daga asibiti. Ki duba ki ga halin da yake ciki fa. Kar ki ƙara mai wani zafin mana, ke fa mahaifiyar shi ce. Yana buƙatar rarrashin ki a yanzu. Ummi da ke gaban gawar ta faɗa. Dan su bi suka shirya gawar yanzu haka an gama haɗa ta cikin likkafani. Ki bar ni in yi mai koma me nake so. Ke kanki baki san gagarumin laifin da ya aikata ba. Da a ce kin sani da ke ma taya ni zaki yi mu yi mai hukunci. Ai bai ɗauke ni a matsayin uwa ba. Da a ce na isa da shi, da ya bi abin da na dinga faɗa mai. Wallahi ba na son ganin shi daga shi har waɗannan yaran nashi. Ka fice min a nan, kar ka sa na yi ma mugun baki. Ammi ta faɗa hawaye na zubo mata. Juyawa ya yi fita dafe da kanshi da yake jin tamkar zai tarwatse. Ga wani juyawa da kan nashi yake yi. Ji ya yi jiri na shirin kayar da shi. Hakan ne ya sanya ya zauna ƙofar ɗakin dafe da kanshi. Yana nan zaune ya ji an buɗe ɗakin. Su Amina suka fito daga ciki. A lokacin wasu malamai suka shigo da makara. Ciki suka shigo suka sanya ta a ciki sannan suka ɗauko makarar suka fito. A tsakiyar falon suka zo suka ajiye sakamakon Ummi da ta ce a ɗan jira. Gefe suka koma suka tsaya. Ummi ce ta kalle shi cike da tausayawa ta ce, "Ɗana, ka zo ka yi mata addu'a kafin a kai ta gidanta na gaskiya." Ta faɗa cike da ƙarfin hali. Ɗagowa ya idon shi ya kaɗa ya jajawur. Da ƙyar ya iya miƙewa ganin duk hankalin kowa na kan shi. Jin ƙafar shi kawai yake yi har ya iso gaban gawar. Durƙusawa ya a gurin. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi. Ta tabbata dai mutuwar ta yi. Baki ya buɗe da niyyar yi mata addu'a. Sai dai wani gigitaccen kuka ne ya kubce mai. Wani irin kuka yake yi mai taɓa zuciyar duk wani mai sauraron shi. Gaba ɗaya falon kukan shi ne ya karya musu zuciya. Nan suka fara kukan su ma. Su ma su Hanifa ganin abban nasu na kuka shine ya sanya su ma suka kama kukan. Duk dauriyar da Ummi ke ta yi bata san sanda ita ma kukan ya kubce mata ba. Ita kuwa Ammi dama tun jiya hawayenta ya ƙi tsayawa. Sosai fa yake kukan tamkar mace. Ita Ammi tsoro ma abin ya fara bata. Dan tun yana yaro ba komai ke saka shi kuka ba. Yana da dauriya sosai. Kuma tun da ya girma ba ta taɓa ganin ya yi hawaye ba ma balle a kai ga kuka. Ko rasuwar matar shi ta farko bai yi hawaye ba ma balle a kai kuka. Amma yau gashi rasuwar Salihan ta sanya shi kuka sosai. Aka ce tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Ji ta yi tausayin shi ya fara shigarta. Sai dai da sauri ta tunasar da zuciyarta. Ko menene ma shi ya janyo shi. A take ta ji haushin shi da take ji ya dawo sabo fil a ranta. Su kuwa masu ɗaukar gawar su kansu tausayi ne ya cika musu zuciya. Tabbas ba ƙaramin abu ba ne zai saka babba kamar wannan kuka. Haƙiƙa rashin da aka yi mai ba ƙarami ba ne.
Duk da sun ji an ce matar shi ce, lallai akwai so da shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi sannan ya ce, Me yasa kika tafi kika bar ni a lokacin da muka fi kowa buƙatar ki a kusa da mu? Ashe maganar da kika faɗa min cewa kin kusa tafiya, wannan tafiyar zaki da ba a dawowa. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki da son zama da ke matata. Tabbas ba zan iya jure rashin ki ba. Mutuwar ta yi min yankan ƙauna. Ina ma a ce ni na mutu ke kika rayu. Ina ma a ce za ki dawo na nuna miki irin ƙaunar da nake yi miki a rai. Maganar shi ce ta kakare sakamakon kukan da ya kuma cin ƙarfin shi. Limamin unguwar ne ya matso gami da dafa kafaɗar shi. Cike da tausayawa ya ce, Ka yi haƙuri yaro, ka ɗau dangana kar ka yi saɓo. Ka sani wanda ya ɗauke ta duk ya fi mu santa. Ita da ta tafi ba ta yi gaggawa ba, mu da muke raye ba mu yi jinkiri ba. Duk wanda lokacin shi ya yi zai tafi ko da ciwo ko babu ciwo. Don haka ka ɗauke ka daure ka rarrashi zuciyarka ka yi mata addu'a. Dai ita ce gatan da za ka yi mata a yanzu. Kai ya jinjina dan nasihar ta ɗan shige shi. Kuma kukan da ya yi ya ɗan rage mai zugi da yake ji a ran shi. Kan shi a ƙasa ya fara jero mata addu'a. Salaha, Allah ya ji ƙanki, ya miki rahama, ya sa kin huta. Halinki na gari ya bi ki. Haƙiƙa ke ɗin ƴar aljanna ce don ki yi biyayyar aure iyakar iyawarki. Ke mace ce mai son zama da kowa lafiya. Zuciyarki mai kyau ce, kowa na miki fatan alkhairi. Ubangiji ya sa aljanna ce makomarki. Mu kuma in tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Amin amin kawai ake cewa a cikin falon. Tsit gurin yayi bayan yayi shiru. A lokacin da aka fara ƙoƙarin ɗaukar gawar, yana kallo har aka fice da ita ba iya miƙewa ba. Wani abokin shi ne da shigowar shi kenan ya zo ya ɗago shi gami da miƙar da shi tsaye. Ita kuwa Ami kanta a ƙasa bata iya ɗagowa ta ga fitar da gawar ba har aka fice. Shi ma hannun shi aka kama aka fice da shi a cikin falon. Mutane ne da a waje duk masu rakiyar gawar ne. Ana fitowa kuwa duk suka bi su da raka ta makwancinta. A ciki kuwa ana fita da gawar wata mata ta zo gurin Amin da faɗin, Ammi, me za a ɗaura ni da za a karya a gidan? Daga Ammi har Ummi kallon matar suka tsaya yi. Tabbas a yanzu wanda aka yi wa mutuwa shi aka yi wa. Wasu ma mutuwar har ta wuce a gunsu. Zancen abincin da za a girka a gidan ma su suke yi, sun ma manta da me aka yi. Ku je sito ku duba akwai komai da kuke buƙata sai ku dafa koma menene. Ammi ta faɗa cike da takaici. Ita kuwa matar ko a jikinta ta miƙe ta fice. Girgiza kai kawai Ummi ta yi gami da binta da kallo. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.